Ce zaune kan ɗaya daga cikin kujerun da suka dace da tanƙamemen falon tana kallon wrestling na tashar MBC Action. Sai Jalaluddin ya yi sallama tare da shigowa. Yanayin yadda ya yi sallamar da ƙarfi ya tabbata Maryam ta ji, amma bata ko waigo wajen ba balle fa ta amsa. Ta inda mai kallonta zai daɗa fahimtar lallai ta ji wannan sallamar, kawai ta ƙi amsawa ne saboda son ranta ko kuma wani dalili nata daban wanda ba kowa ya sani ba, ko kuma in ce masu sauraro ba su sani ba a matsayinsu na waɗanda suka fara sauraron labarin daga bakina yanzu. Shine ta yanda ta ɗaure fuska a daidai sanda ya yi sallamar. Har ya sa kansa zai wuce, sai ya lura da abin da take kallo. Cikin ɓacin rai ya ɗauko remote ya canza tashar zuwa MBC Drama. "Na gaya miki ba na son kallon wrestling ko? Ina amfanin kallon dambe riɗa-riɗan maza haka kina matar aure?" Maryam ta tashi ta yi tafi ta yi shewa, sannan ta riƙe ƙugu cikin raini ta ce, "Allah sarki, wai nan kai mai kishi ko? To sannu miji mai kishi. Sai dai kash." Ta riƙe ƙugu cikin raini ta ce, "Allah sarki, wai nan kai mai kishi ko? To sannu miji mai kishi. Sai dai kash. Mutum yana kishin abin da yake so kuma yake son sa ne, a sannan kishi yake zama mai amfani, Jalal. Kai kuma gaya mini, wacce kake kishin domin ta tana son ka?" Amsar ita ce a'a. Na lura kawai kana neman magana ne. Ka sani tuntuni da daɗewa tsarina nake bi tun ina gidan ubana, ba yanzu da na zo gidan mijin da bana ko son jin ambaton sunansa ba. Haba Jalal, me kake takama da shi? Wani muhimmanci kake da shi a zuciyata da har zai sa na ji maganarka? Ko kuwa saboda tsabagen rashin zuciya ya sa ka aure ni? Wuce ka bani wuri ka ji da gajiyar da ka ɗibo kafin na ƙara fusata a kanka. Ta ja tsaki ta fusge remote ɗin daga hannunsa, ta mai da tashar MBC Action, ta koma ta zauna ta ci gaba da kallonta inda ta tsaya. Ya daɗe yana kallonta cikin alamun damuwa kafin ya shiga ɗaki ya ƙyale ta. To, mafari kenan a cikin labarin Mallaka Min Zuciyarki, wanda ya samu rubutu, tsarawa da kuma karantowa daga ni Ismail Modibbo Zaria. Domin samun ingantattun littattafan Hausa, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa na tashar Dausayin Littattafan Hausa domin samun littattafai na da zarar na ɗora a tashar. Littafin Mallaka Min Zuciyarki kashi na farko, wanda na fara karanto muku shi a halin yanzu. Littafin Mallaka Min Zuciyarki yana cikin jerin littattafai na manya-manya masu dogon zango waɗanda suka shafi abubuwa da dama kamar soyayya, zamantakewa, faɗakarwa, mugun butulci da kuma bin umarnin zuciya. Barkanmu da shigowa cikin littafin Mallaka Min Zuciyarki, labari mai dogon zango, wanda kuka fara sauraron sa daga ni Ismail Modibbo Zaria a wannan watan na September 2020. To, littafin Mallaka Min Zuciyarki kenan kashi na farko muka fara karantowa, wanda ni Ismail Modibbo Zaria na rubuta shi, na tsara shi, kuma nake karanto muku shi a halin yanzu a wannan tasha da Dausayin Littattafan Hausa. Lokacin za a iya misalta shi da ƙarfe 12 na rana a makarantar ABU Samaru. Maryam da ƙawayenta sun biyo zugar ɗalibai. Ɗaya daga cikin ƙawayenta ta hango Jalaluddin a bakin mota ya jingina jikinsa. Dole ne mai kallonsa ya yaba ma yanda ya yi kyau, wanda asalin kyawun na halittarsa ne da ya kasance dogo, fari, siriri da jikinsa mai ɗan ƙiba. Idan ka kalli fuskarsa za ka san eh, yana daga cikin handsome guys na garin Zaria. Ƙawar ta ta taɓo Maryam ta ce, "Turai, ga ɗan uwanki can. Da alama ke yake jira." Maryam ta kallo wajen da sauri, ta hango Jalaluddin can da ya jingina jikin mota. Ta saki murmushi ta ce, "Ƙwarai kuwa, Bro Jalal ya iso, ni yake jira, ku zo mu je." Ta ya fito ƙawayen nata suka yoga Jalaluddin. Sai muna hukunta su. Jalaluddin ya yi murmushi ya ce, "Lallai kam." Suka gaisa da ƙawayenta sannan suka yi sallama. Maryam ta shiga mota, Jalaluddin ma ya shiga. A ɗan ƙanƙanin lokaci suka bar harabar makarantar gaba ɗaya zuwa titin da zai kai su gida. A hanya ne Maryam take cewa cikin raha, "Mu fa mun ƙosa mu ga wa aka zaɓo. Wannan yuyuyu ɗin, I don't like it. Gara guda ɗaya ƙwaƙƙwara." Jalaluddin ya yi murmushi ya ce, "Turai kenan." "Ba wani Turai kenan. Muna magana ne yanzu ta gaskiya da gaskiya. So now tell me, wa aka zaɓo ko kuma wa ake shirin zaɓowa?" Jalaluddin ya ce, "Yanzu Maryam, ni ban sai in ga surukin namu ba, sai ke sai kika ritsa ni kina wase na zaɓo. Haba Maryam, ki ma kanki faɗa mana. Ke ya kamata fa a ce kin yi aure da wuri." Maryam ta ce, "Ni ya kamata na yi aure da wuri? Dalili?" "Eh, ya kamata mana ki yi aure da wuri. Ke mace ce, akwai saurin tsufa."
Ya ƙarasa maganar yana dariya. Maryam ta ɗirma masa dundu ta ɓata rai. Me haka? Ina tsakar ƙuruciyata kana kiran mini tsufa? Ai ni kam ka gani nan? Ban ma fara cin duniya ta ba tukunna, sai kun tsufa kun bar ni. Jalaluddin ya gyaɗa kai ya ce, Mubarakun, all the best. Na ga alamar fa baka yarda ba. Dama ai bakin faɗa ne don na yarda ba ko? Dukansu suka yi dariya, a cikin raha suka iso gidansu Maryam da ke Hanwa New Extension. Babu ɓata lokaci mai gadi ya buɗe musu gate suka shiga. Tun kafin Jalaluddin ya gama fakin, Maryam ta jiyo ƙaninta Najib daga nesa yana cewa, ga Anti Turai nan da mijinta. Ga Anti Turai nan da mijinta sun dawo makaranta. Wani duhun da ya shata mata ido wanda ya haddasa mata wani azababban ciwon kai tare da mutuwar jiki. Ba komai ya janyo hakan ba illa ambatanta da aka yi da matar Jalaluddin. Ranta ya ɓaci, ta ce a ranta, bana tunanin akwai wani wasa mafi ƙona zuciya kamar wannan. Yau sai na ci uwar wannan yaron kuwa, uban waye ƙyanƙyasa masa wannan tsokanar. Haka abin yake a wajen Jalaluddin, shi ma cewa yayi a ransa, ko a jikina. Na san rashin hankali ne kawai na yaro, ta yaya zan yarda mace mai alfahari da kyawunta kamar Maryam ta zamo matata? Ba ma zai taɓa yiwuwa ba ne. Bayan duk ƙannensu sun fito daga motar, sai suka ƙura ma junansu ido na wani lokaci. Me ya janyo hakan? Abin da ya janyo hakan shine kowannensu na nazarin maganar da Najib ya faɗa, wanda a ganinsu rashin hankali ne kawai na yaro ɗan shekara 10. Maryam tana tunanin ta yanda Jalaluddin zai zama mijinta. Ta yaya wannan shashashen da in aka sa masa yatsa a baki ba zai ciza ba zan yarda ya zama mijina? Baya gayu, ya shika ustazanci, ya shika shiru-shiru da nuna shi na Allah ne. Wataƙila hakan yana da nasaba da zurfin da ya yi a karatun addini. Ta a wajen Jalaluddin cewa ya yi a ransa, Maryam ba ta cikin kalan matan da nake so. Ina son mace mai natsuwa, mai kamala, mai ilimin addini, wacce ta san darajar mutane, ba kamar Maryam ba, wacce kyawunta bai janyo mata komai ba sai girman kai da wulaƙanta mutane da taka kowa yadda ta ga dama. Amma a zahirance sai ya sakar mata murmushi ya ce, mu je ko? Gyaɗa masa kai kawai ta yi, ya wuce gaba ta bi bayansa a gab har izuwa tanƙamemen falon nasu. Maman Turai tana kan kujera, da ka ganta ka ga Maryam, bambancin bai wuce na shekaru ba. Tana karanta littafi suka shigo da sallama. Tun kafin ta amsa musu, Najib ya shigo da azarbaɓi. Momi, ga Anti Maryam da mijinta sun. Kafin ya ƙarasa faɗin abin da ya niyyata, sai Maryam ta hassala ta tattaro iya ƙarfin da Allah ya bata ta gaura masa mari. Nan da nan bakinsa ya soma fitar jini. Abinka da farar fata, kumatunsa ya yi jajir da ke nuna taruwar jini. Da sauri ya shige cikin gida yana kuka. Maryam kuwa wani hushi ta riƙa saki kamar zakanyar da aka sace maɗa. Don kutumar uba, ɗan kutumar uba, Allah ya sa wata rana na ƙara jin kalmar nan daga bakinka, sai na zubar ma da haƙora gaba ɗayansu. Jalaluddin kuwa da mamanta kallon Maryam suke cikin tsananin mamaki da takaici. Maryam, wani rashin hankali ne wannan? Yanzu idan kika masa illa da wannan marin fa, kawai dan ya ce mijinki, kamar ya faɗi wani mugun abu? Mugun abu ne mana. Maryam ta katse ta da zafin rai wanda ya ƙara sanya mamaki ga Jalaluddin da maman Turai kafin ta ci gaba da magana. Ta yaya ya zama ba mugun abu ba? Eh momi, kin kuwa ji me ya ce da kyau? To in baki ji da kyau ba, bari na maimaita miki. Cewa fa yayi ga Maryam nan da mijinta. Ba ni labarin ta yadda wannan al'amari bai zama mugun abu ba. Momi, da na ji wannan kalmar daga bakinsa, gare ya ce Anti Maryam, mala'ikan mutuwa na yana jiran ki a ɗaki. Ta wuce fu. Uwar binta kawai ta yi da kallo ta gyaɗa kai. Jalaluddin ya share maganar, ya yi murmushi, ya duka har ƙasa ya ce, Momi, ina yini? Maman Turai ta ce, lafiya lau Jalal, ya karatun? Alhamdulillah momi. To masha Allah, ko da ma baka zo ba zan kira ka. To ina fata komai lafiya lau. Lafiya lau Jalal, lafiyar ce ma ta kawo hakan. To alhamdulillah. Maganar dama ta aurenka da Maryam ne. Nan da nan kansa ya ɗau sarawa, ya ɗan dafe cikin damuwa ya ce, Momi, dama har yanzu akwai maganar nan? Maman Turai ta ce, haba Jalaluddin, ya kake maganar za a tada maganar da aka tsayar da ita tun kafin ku zo duniya? Ka yi sani cewa, ko kuma in ce abin da ka riga ka sani ne, mahaifinka da mahaifin Maryam wa da ƙani ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma sun yi alƙawarin aurar da 'ya'yansu a tsakaninsu tun kafin su yi aure. An riga an baka Maryam kamar yadda aka ba Salahuddin Asma'u. Kun riga kun sani. Sai kuka ɗauki maganar kamar wasa. To magana ta tashi saboda karatunku ku mazan ya zo gangara. Salahuddin ma bai daɗe da tafiya ba Ya zo ya ga Asma'u. Duk da Jalal yana cikin wani hali wanda tuni zafafan hawaye sun gama jiƙa masa fuska, sai da ya yi magana a natse da yake duƙar da kansa yake idan yana magana da manya. Momi, aikatawa taku, bin umarni namu. Wannan magana ba ku tsaida ta ba sai da kuka ga dacewar abun. Ba mu da abin cewa sai bin umarni tare da fatan Allah ya tabbatar mana da alherin da ke cikinsa. Maman Turai ta ce, "Amin, Allah ya muku albarka ya ba ku zaman lafiya." Da ƙyar ya iya cewa amin, ya tashi ya ce mata zai tafi. A ya ko shiga ba kai ba bari ka ci abinci, Jalal? Yaƙe kawai yayi ya ce, "Sauri nake Momi, sai na dawo."